الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة الله وسلامه الأتمان الأكملان الزهروان على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Proceeding, my sermonization deals with an important issue in the life of a true believing believer. That is to say, as a Muslim, you've been created for a purpose. That purpose has an exclusivity. And in its content, it has inclusivity at the same time. So, exclusivity, inclusivity, depending on the contextual arrangement of your talking. Now, I just want to draw our attention to the concept and conceptualization of Ibadah. Ibadah, Ibadah. Ibadah simply means any action that you do to drive Allah's pleasure. That is Ibadah. Talking or actions hidden and open. That is Ibadah. Ibadah has three conditions. Condition number one, there should be a prior order. Before doing it, there has been an order. Number two, do it in a way and manner that is pleasing to Allah the Almighty. Number three, you do it according to the Sunnatic precept. This briefly summarizes the content of my khutbah in Arabic. I wouldn't have spoken in English, but because of the environment, you do it like that. There are other people there also. So my khutbah is going to be like Engausa at the sea, or Larabangausa, Arabic, English. So if you have Engausa, I have Larabangausa. Larabangausa, Larabci, Arabic, then English. A taƙaice, a lokacin da ake hutuba, mutane suna da haƙƙi. Nan asibiti ne ta gwamnatin tarayya, kusan kowa yana nan. So wajibi ne ka iyar da saƙon gwargwadon hali, saƙon ya kai inda ake buƙata. ‘Yan uwa masu albarka, huɗuba ta yi magana ne akan wani ce ibada ne. Da yawa mutane sun ɗauka ibada idan kai sallah ka bar masallaci, idan ka je laboratory a asibiti babu ibada wurin. Kai kuskure ɗan uwa. Ya kai doctor ko ɗalibin karatun ka zama likita, kai kuskure. In ya shiga aji shi da ɗalibai yana ganin babu ibada. Mai sayar da gyaɗa a bakin titi, sai da kayan miya da dankali, dukkan ɗauka babu ibada. Kun yi kuskure. Komai naka ibada, cinka ibada, kallonka ibada, hatta sansanawa ibada, hatta sosa fata da ke kai ibada. Idan fatar ka na ƙaiƙayi, ka sa farce ka sosa, har lumshe ido kake saboda daɗi, to ka gode ma Allah kan wannan. Nawa ka biya Allah da ya baka farcen sosawa? Wani Allah ya mai da hannun shi dunkulukoki, sai dai dinga gurza haka, baya jin daɗi kamar kai mai farcen. Nawa ka biya Allah? Ruwan da kake sha ibada, tattaki da kake ibada, subhanallah, shaƙa ibada. Akwai wanda Allah ya ɗoɗashe mishi shaƙa, wallahi baya bambanci tsakanin warin bahaya da fitsari da turare. Ba haka ba ne? Akwai wanda abin da suke kira taste buds a human biology an cire ba, kaga da gishiri da siga da tufashi a duk ɗaya ne a harshe shi. Kai ko Allah ya baka taste, ka gode wa Allah, ka gode. Kai kana da ido, wani Allah ya hana mai idon, ka gode ma Allah kan wannan. Allahu akbar. Wani baya ji tunda aka haife shi, kurma ne, kai ya baka karikicin ji din, amma kana jin kiɗa, kana jin giba, kana jin ƙarya, ba da haka Allah ya baka ba. Ya baka ido, je ka kalli matarka, mahaifiyarka, amma ka je kana ƙura mace, haramun gare ka, kana kallon da ka saki ido gulu-gulu, kana kallo. Kuma ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allah khabirun ma yasna'un. Ga ya mu'mine su rintsa ido. To ka rintse? Na rintse? Kin rintse?
'Yan uwa, gidan jarabawa ce duniya. Yau tsagwaron aiki ne, sakamakon sai an je can. Ɗalibi in ya shiga ɗakin jarabawa ya tawa ya ba da script, zai karɓi maki daga baya. To duk muna cikin ɗakin jarabawa ne a duniya, sakamakon na can. Can za ka ji an ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah. Sace da su kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Sun ci jarabawa kenan. Allah ka sa muna cikin su. Idan an raba takarda, wanda ya samu da hannun ya ce, "Come on, ku kalli paper ta yi kyau." Ko a duniya ne, ɗalibin da ya abin kirki za ga yana Allah Allah, ai fa na haye. Wanda ya abin tsiya aka ce nawa ka samu, sai ce ina ruwanka, ba zan faɗa ba. Ya san bai kulla abin kirki ba. Wanda aka bashi da hannun hagu zai ce ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Sai ce khuduhu faghullu thumma aljahima sallu, har zuwa ƙarshe. An bashi da hannun hagu. Saboda ƴan uwa, mu fahimci ibada da kyau. Ibn Taymiyyah yana cewa ibada suna ne na duk abin da ka furta. Idan ka faɗi gaskiya, ibada kake. In kai gulma, ka saba ma ibada. Idan kai alkawari ka karya, ka saba ibada. In ka cika, ka yi ibada. Hatta abinci, in ka ci sama da buƙatar ciki, ba ka yi ibada ba. In ka ci kuma ƙasa da buƙatar ciki, ba ka yi ibada ba. Mara lafiya asibiti, idan ka yi extorting money, ka karɓi kuɗin shi ba magani, ka ci amana, ka ha'inci training da aka baka. Ba ka zo ba ne ka zamanto azzalimi ga mara lafiya. In Allah ga dama sai jefa maka ciwo, sai mu ga ta faɗi cin naka ya ka da kyankyaso a wannan lokacin bayan da za ka yi. Wani ma'aikaci kake ɓangaren ungozoma, nursing staff, me kake yi? Akwai ibada ciki. Gynecologist, me kake yi? Akwai ibada. Nephrologist, me kake yi? Ibada. Da sauransu. Misali, duk wani logy, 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 ka sanyo qur'anology da sunnanology, ba da logy logy ba ne. Misali, duk wani logy ka ɗauko shi, ka musuluntar da shi, ka gyara shi, lahira za ka tafi. Ba wani kafe baka wannan ilimi, ba ka fi kowa ba. Dukkaninmu ɗaya ne. Da yawa sun fi ka, dubanni sun tafi. Kuma inda za ka tafi mortuary yanzu a ainihin Shika Hospital, na tabbata za ka gawawaki. Yanzu kila ma an shigar da wani, kwanakinsa up ya ƙare, ya tafi, saboda kullu nafsin dha'iqatul. To ibada ke, kai ibada yadda annabi ya karanta, kuma kar kai dan ayabe ka. Duk aiki in kai dan ayaba maka, wallahi ba ka da lada. Yana daga cikin ibada tsaftace muhalli, a gyara muhalli, kar a bar kazanta a wurare. Yana daga cikin ibada sasanta tsakanin mutane masu rigima. Yana daga cikin ibada saukar da farashin kaya kar a. Yana daga cikin ibada kar a ainihin kulla alaka da azzalumai. Kuskure ne a cewa gwamnatin Najeriya tana son ta kulla alaka da Isra'ila, ta mana ne a ƙasar nan suna zuba jinin al'umma. Wannan cin amana al'umma ne. To mun ki, ba ma tare da wannan tunani. Har ga Allah, Allah ya sani ba mu yadda ba. Amma an yi shi kenan, ba da hannu ba, wallahi al'azim. Bangaren ibada ne ka san da wannan. Bangaren ibada ne ka riƙe amana. Bangaren ibada ne ka mutunta iyalinka. Bangaren ibada ne ka sarrafa ido gabarin kallon haram da sauransu. Hudu ba lokacin tsawaita magana ba. Sai abin da zan gaya muku na tsokaci. Yawanci mun saba a mimbari a Kano mukan ce tsokaci. Zan muku tsokaci kan wani abu muhimmi. Addu'o'i da ake na azkar safiya da maraice kullum, kar ka yi wasa da su, don zamanin fitina ne yau. Idan ka kasa karanta su, to kar ka bar guda biyar ciki, duk rantsi ka karanta su. Ta farko, kar ka manta da wato bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, so uku.
Da sunan Allah wanda ba abin da zai cutar da ni in dai ina tare da sunan shi. Allah shine mai ji, mai gani. Kar ka bar wannan, tasirin shi na da yawa. Na biyu, kai wata faɗin a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa. Allah, ina neman tsarinka daga sharrin duk abin da ka halitta. Ka gama da duk wani irin mugu na fili da ɓoye, mutum ko aljan ko da ƙwaro ne. Na uku, kar ka mance da maimaita subhanallahi wa bihamdi, na'am, adada khalqi wa rida nafsi wa arshi wa midada kalimati. Na huɗu, raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan rasula. Na biyar, hasbi Allah la ilaha illa hu alaihi tawakkalt wa ilayhi unib. Ai cewa kai Allah ya ishe ni, shikenan magana ta kare. Allah ya ishe ni. Mai sharri sharrinka, mai mugunta yi, Allah na kallo, kuma duk abun Allah za a tsaya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alayka bi a'da'i ad-din alladhina yaqtuluna al-muslimin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma alayka bil kafirin wa bil munafiqin wa bil mushrikin ya rabbal alamin. Allah ka sauka mana da kwanciyar hankali a ƙasarmu, ka ƙara mana zama lafiya da kwanciyar hankali. Wannan asibiti, Allah ka ƙara ma shugabanninta hazaƙa da likitoci da administrators wajen kula da lafiyar marasa lafiya. Dan ba ƙaramar amana ba ce wallahi wallahi a hannunku. Allah ya ba ku ikon sauke wannan amana. Ran kiyama za a yi tambaya. Waɗanda suke sai da kaya ko a ina, ku tabbatar da gaskiyar abin da kuke saya. Allah ya ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali. اللهم نسألك إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا. اللهم تب علينا، اللهم وفقنا للخير، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.